Ina Commander Babu Turoza, retired. Ina Kaci Baka Ci Baka Ci, retired. Ina Jabbal Kalam, retired. Ina Tunkuza, retired. Ina Ɗan Awon Igiya, retired. Ina Masu Baki da Kunu, retired. Kai Alhaji da gemu ka kwata miliyan abun sha'awa, ka je ka sayi wani a Shoprite ka dinga shafa masa mai, kana shafa masa wannan body spray, wai dole kai babba ne. Ai na ka zama babba, ta me ka girme ni? Ina wannan gemun naka dan kanti gangan din.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci, ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
Alhamdulillah, sunana Dr. Hashim Suleiman Dungura, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP ta Kano ta Arewa, kuma tsohon mataimaki ga gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan harkar ƙasa, kuma tsohon mataimaki ga Dr. Ganduje bisa lalura na ƙawata birni, kuma tsohon ɗan kwamitin kula da makarantu masu zaman kansu a lokacin Sheikh Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma tsohon Youth Vanguard na State Coordinator PDP Youth Vanguard. Na zo wannan gida ne don mu gode wa Allah, mu gode wa al'ummar jihar Kano, musamman ma'aikata da mata iyayenmu da matasa wanda gwamnatin nan ta riƙe musu ƙafar dama, ta hana su tsallaka domin su yi karatu, su samu aikin yi, su zama mutane irin yadda 'ya'yansu suka zama. Yau wannan rana ita ce ta biyan littafin da ake cewa ritaya, domin Allah ya taimake mu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Wayannan mutane na jihar Kano wanda Allah ya jarabe mu da su shekara 8 suna wata gangano da rayuwarmu. Mutum na kabari ma an bi shi an danna mai tankin mai, ana sai da mai a kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yara na aji an kore su, an tsaga shaguna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Likita na kan fiɗa, an tashi asibiti, an yi shaguna a ciki. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mun yi gamo. Wannan mutane ko shakka babu sun azabtar da al'umma. To amma alhamdulillah, Allah ya kawo ranar da za mu musu ritaya, ko sun shirya ko ba su shirya ba. Ina Commander Babu Turoza, retired. Ina Kaci Baka Ci Baka Ci, retired. Ina Jabbal Kalam, retired. Ina Tunkuza, retired. Ina Ɗan Awon Igiya, retired. Ina Masu Baki da Kunu, retired. Allah ya taimake mu, yau talaka ranar Asabar yanzu muna cikin ƙyashi da babur da taya, muna murna. Allah ya kawo mana da annoba. Na tabbatar muku na ranar da wahala Allah bai mana ruwan sama ba, cikin ikon Allah muna addu'a. Allah ya sa bayan mun kore su da ruwan ƙuri'u rututu, Allah ya sauka mana da ruwa ya wanke mana tarin zunuban da suka jibga mana a garin nan, domin mutanen nan sun addabi kowa. Mutanen da ba sa ji ba sa gani, ba su da kunya, ba su da tsoro, ba su da imani. A ce mutumin da ya ritaya ya shekara 35 na bauta gwamnati, ya shekara 60 ƙasusuwansa sun yi laushi, jijiyoyinsa sun yi baya, amma da rashin imani ya gama aiki ka zo ka ɗiban masa albashi, ka zabtare masa fansho, ka raba gida biyu, fanshon ma sai ya kwana 45 sannan zaka bai saboda rashin imani. Ko a haka ma sai kai bita da kulli, ka sake kwashe mai rabi ka bashi rabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda ya kwashe wa dan fansho kuɗin sa, mutumin da bashi da aikin yi sai wannan kuɗin shi ya sai da shi, to wallahi in ya ga kokon jariri ko abincin jariri zai ɗauki saboda tsabar rashin imani. Wannan mutane Allah ya mana ka daga ƙarfe da su. Wannan mutane Allah ya nisanta su daga mulkin al'umma, su da mulkin al'umma ire-irensu da ahalinsu, insha Allah hayhata hayhata.
Baka ganin za a ce bakin alƙalami ya bushe tun daga shi har shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yanda yake da farin jini ya fito ya yi bidiyo ya ce a zaɓi ɗan takarar APC?
Kai ma kai wa kana da wani ƙato ne sai ya tsaya a baya sai yake kwakwai mu da sa. Buhari na karanta budget na bidiyon baya suka makale wani ƙato a baya sai yake kwakwai mu da sa, ne Buhari haka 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 magana Buhari take, zancen banza, ƙarya suke yi. Alhaji, mutanen da ba sa tsoron Allah, na rantse maka da Allah, in dai wannan magana ta Buhari gaskiya ce, to faifan bidiyo ma na dala gaskiya ne.
Mutane ba su tsoron Allah zai su dinga zance alaji kamar warin mota alaji. Me zai da irin wannan mutane? Allah ya raba mu da irin
Baka ganin su ne da gwamnati, su ne da hukumomi?
Wani hukumomi? Da wannan ma nake kira ga mai girma kwamishinan 'yan sanda mai daraja wanda aka kawo, sai da aka tantance shi IG na ƙasa, ya ce wannan jihar Kano ta ɓaci tunda aka kama jagoran gwamnati na sun ƙumu dala aljihunsa, aka kama jami'an gwamnati wanda aka tsaye takara suka jagoranci 'yan ta'adda suka shiga ɗakin hukumar zaɓe suka yaga sakamakon zaɓe, aka yi musu tumbur, amma ya rage wani tsoron Allah wasu sun buga fassa saboda rashin kunya.
Waɗannan wai waɗannan wai duk zargi ne ake yi. Zargi ne ake yi.
Ya wani rage abin da in ka shirya mun Qur'ani daga nan Hamadu Dubur zan dafa su suka yi, kuma ni zan iya rantsiya da Allah su suka yi. Mutane saboda rashin daraja ta zube. Kai alhaji da gemu ka kwata miliyan abin sha'awa, ka je ka sayi wani a Shoprite ka dinga shafa masa mai, kana shafa masa wannan body spray, wai dole kai babba ne. Ai na ka zama babba ta me ka girme ni? Ina wannan gemun naka dan kanti gangan din. Na rantse maka da Allah da ka ba Nasiru Gawuna gwamnan jihar Kano, wallahi gwara an kawo maka Emmanuel daga Enugu, domin shi ne zai fi tausaya maka. Amma waɗannan mutanen da ba su kyala makabarta ba, ba su kyala makaranta ba, ba su kyala asibiti ba, ba su kyala filin wasan yara ba, ba su kyala badala ba, kai inna lillahi, waɗannan ka ce za ka kawo shugabanci, ai da mun yi gamu. Allah tsare mu da irin wannan mutane ga talalu.